Abin da Dauda ke yi, wanda da ɗan APC da ɗan kowane irin fati, wanda ɗan jihar Zamfara zai more romon demokuraɗiyyar jihar Zamfara, shi Dauda ke yi. Kowa ya sani kuma kowa ya gani, kuma ba lulluɓe take ba, bayyana take zahiri ba baɗili ba. Don haka ina ba da shawara ga magoya bayan waccan tahiya ta masu ɓatar da mutane, ta masu yaudarar mutane, ta masu cin amanar jihar Zamfara, ta masu mai da jihar Zamfara baya, su dawo su shiga taitayinsu, a aji maganar siyasa, a ceto jihar ga halin da ke ciki, a goya ma wannan bawan Allah baya, a ceto jihar.
Su kallon mu da sauraron mu da kuma waɗanda za su kalle mu a nan gaba, muna tare da shahararren ɗan siyasan nan wanda muka tattauna da shi akai akai domin muna fashin baki da kuma abubuwan yau da kullum, fashin baki kan wannan hukunci da wato Supreme Court ta yi na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Ba bako bane ba a cikin wannan shiri, kuma za mu so ya gabatar da kanshi. Da girma chairman, muna so ku gabatar da kanka domin masu kallon mu da saurare.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Sani Muhammad Kadauri, wanda an kai sani da Alhaji Sani Gyari Kadauri.
Gashi kana ta fara'a kuma kana jin daɗi. Gashi His Excellency Dauda Lawal Dare ya zama cikakken gwamna, wato Supreme Court, wato kotun daga ke sai Allah ya isa, ta tabbatar da zaɓen da aka yi mashi a matsayin halattacce kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara. Ko me za ka ƙara ga mutane masu kallon mu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna awa Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi godiya da ya nuna mana wannan rana wadda Allah maɗaukakin sarki ya nuna nashi iko, ya ƙara bayan dama dai Allah ya riga ya yi nashi iko, ya ba mu zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, zaɓin Allah. Dama Allah ya zaɓi abin shi, saura mu da talaka yawa ɗaya mun kai in muka yi da sunna. To amma wasu waɗanda ba su fata alheri ga jihar Zamfara, waɗanda ba manufarsu alheri ga jihar Zamfara ba, ganin wannan bawan Allah ya zo da kyakkyawan niyya da manufa mai kyau ta ceton al'ummar jihar Zamfara bisa ga halin da suke ciki na ibtila'i da ya sami jarabawa da ta samu jihar Zamfara. Allah maɗaukin sarki ya kawo mana wanda zai cire mu ga halin da muke ciki na matsala. To suna baƙin ciki don dama ba ci gaban jihar Zamfara suka so ba, su dai ci gaban kansu. To muna wa Allah subhanahu wata'ala godiya da nuna mana wannan lokaci na kunyan maƙiya Allah jihar Zamfara. Don duk wanda kaga yana ƙoƙarin wai a kawo da wannan zaɓe na Allah da talakawan jihar Zamfara, to maƙiyi Allah ne, ko bai san Allah ba, ko bai son kowa sai kanshi da iyalin shi. Don cewa wai a ce jihar Zamfara ana son a juya wannan zaɓe, to wallahi in Allah ya kakken Allah kenan. Kuma duk wanda kaga yana goyon bayan wannan bai san Allah ba, kuma maki Allah ne. Kuma ina yaudara suna, ina ba su shawara su daina yaudara kamar masoyansu, masoyansu ne suka cuta. Allah ya rage ya yi nashi iko, kuma ka zo ka ta yaudarar mutane, kana yaudarar mutanen ka waɗanda ka gani suna son ka, kana cewa wallahi tallahi za kaza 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 kaza. Shi yanzu Allah ya nashi zaɓe, kai ka ce kana da wata kotu wanda za ta zuwa ta goge zaɓen Allah ta sa naka, kaga iyakan hauka kenan. Kana yaudarar kanka, kana yaudarar waɗanda suke bin ka.
To mai girma ciyaman, akwai su waɗanda 'yan adawa da suka ja har suka je kotu, gashi kuma kotu ta riga ta yi nata hukunci na ƙarshe. Wani kira gare ka na ganin cewa su zo a haɗa kai domin ci gaban wannan jiha, domin ganin an samu tsaro da kuma ingantacciyar zaman lafiya a nan jihar Zamfara?
Kira na gare su, in dai su 'yan jihar Zamfara ne, asalin jihar Zamfara, su 'yan asalin jihar Zamfara ne, kuma suna son ci gaba ga jihar Zamfara, to su zo su goya baya, su bi wannan, su goya ma wannan bawan Allah baya, su haɗa ƙarhi da ƙarhe a ciyar da jihar Zamfara gaba, a ciyar da al'ummar jihar Zamfara gaba. Saboda wannan bawan Allah kowa ya sani, ko dai kai ɗan adawa ne, in dai ka san gaskiya, ka san Allah, to wallahi dole ne ka ce yana da manufa ta alheri, yana da manufa kawo ci gaba ga jihar Zamfara. Bisa ga wannan ina ba su shawara da su da magoya bayan su Ga suwa kan su kiyamun laili, su dawo su ji tsoron Allah, a aje maganar siyasa, a ceto jihar ga halin da take ciki. Maganar siyasa bai taso ba. Wannan ba Allah shi ɗan siyasa ne, PDP ta Allah ya sa ya yi ya zama gwamna, amma da lokacin da Allah ya ba shi gwamna, gaba ɗaya aje maganar siyasa. Da ɗan APC da ɗan PDP da ɗan APGA da ɗan kowane irin fati, wallahi tallahi Dauda ya ɗauke shi uwa ɗai uba ɗai. Kuma kowa ya gani duka abin da Dauda ke yi, wanda da ɗan APC da ɗan kowane irin fati, wanda ɗan jihar Zamfara zai more romon demokuraɗiyyar jihar Zamfara, shi Dauda ke yi. Kowa ya sani kuma kowa ya gani, kuma ba lulluɓe take ba, bayyana take zahiri ba baɗili ba. Don haka yana ba da shawara ga magoya bayan waccan tahiya ta masu ɓatar da mutane, ta masu yaudarar mutane, ta masu cin amanar jihar Zamfara, ta masu mai da jihar Zamfara baya, su dawo su shiga taitayinsu, a aji maganar siyasa, a ceto jihar ga halin da ke ciki, a goya ma wannan ban Allah baya, a ceto jihar Zamfara ga halin da ke ciki. Kowa ya sani, kowa ya san jihar Zamfara jiha ce ta arziki, jihar musulunci, amma a yanzu an ban mu baya. Bisa ga wannan ina ba da shawara ga su yi haƙuri da ikon Allah, da zaɓin Allah, da iko Allah shi ka ba da mulki inda ya so, kuma ya ansa inda ya so, kuma ya ba inda ya so. Don haka su yi imani da Allah, inda ya so suna ikirarin musulmai ne, to su yi imani da Allah, su ba da haɗin kai, su zo a ciyar da jihar gaba, su daina maganar siyasa.
To, duba da ƙarancin lokaci da kuma ayyukan da ke gabanka, wani irin kira za ka yi ga shi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare domin ya ci gaba da abin da yake yi na alkhairi ga al'ummar jihar Zamfara da kuma su mabiya, wani kira za a yi?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, jirgin talakawa, ina ƙara baka shawara, dama kana adalci, muna son ka ƙara. Mun tabbatar kana biyar jihar Zamfara da alheri, kana muna fata alheri mu talakawan jihar Zamfara, kuma mu ma muna ma fata alheri, kuma muna ma addu'a kada Allah ya baka da dubaraka. Allah shi ma jagora, Allah shi muna jagora gaba ɗaya. Ubangiji Allah ga ya baka da dubaraka, ya haska ma, ya maka jagora. Adalcin da kake yi, mai girma gwamna, ka ci gaba da ƙara adalcin da kake yi. Imani da Allah da mun ka san kana da ka imani da Allah kuma ka ban mu Allah komai, shi ka komai, to ka ƙara imanin nan da Allah, wanda shi ka baka duk abin da ya so ya baka, kuma shi ka hana ma duk abin da ya so ya hana ma. Mun san ka imani da Allah kuma ka ɗauki mulkin ga Allah ka ba da shi, kuma shi ke ansa, kuma Allah ya nashi iko, ya gwada ma waɗanda ba su yarda da ikon Allah ba, shi ka ba da mulki inda ya so kuma ya ansa inda ya so ya ba inda ya so. Ka ƙara wa mutane jihar ka adalcin da kake yi, ka ci gaba da lullunka balunki, kuma mu jihar Zamfara muna ma fata alheri. Ubangiji Allah shi muna jagora, Allah shi kare mu duk da mu da kai. Ubangiji Allah shi aza mu ga hanya mafi alheri. Allah tabbatar muna da alheri.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo, muke cewa sai wani lokaci. Muna
godiya. Muna godiya.